Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 24.
A matuƙar gajiye muka shiga gidan ni da Daddy a safiyar ranar Sunday kenan. Muna ajiye numfashi ɗaya bayan ɗaya. GM muka je wanda yake a cikin unguwar mu kamar yadda muka yi cikin weekend. Muna shiga falon cikin da na wuce na ɗauko mana ruwa mara sanyi na miƙa wa Daddy ɗaya, nima na fara shan ɗayan. Sai da muka sha muka ɗan huta kafin muka wuce ɗakin mu. Ruwa na watsa a jikina na saka kaya kawai na fita falo. Su Mommy har sun fara breakfast, don haka na yi joining ɗinsu. A nutse muke cin abincin ina jin Mommy tana gaya wa Daddy bikin ɗiyar wata ƙawarta da za a fara cikin satin nan. Tunda suka fara maganar na sha jinin jikina. A gaggauce na fara tura abincin ina so in tashi in bar musu wajen. Kamar daga sama na ji Mommy na jefo min tambayar da nake gudun na yi. "Ummi, ke kam yaushe zaki gabatar da naki mijin ne?" Sau biyu kenan tana min maganar turo da wanda muke soyayya, wanda na san Harit take nufi. Na turo baki tare da ƙara cusa fried plantain a cikin bakina. Mommy ta kalli Daddy ta ce, "Habibti, kana jin mu fa?" Daddy yayi dariya ya ce, "Ina jin ku, kina buƙatar bakina ne?" Mommy cike da jin haushi ta ce, "Allah Habibti, hakan bai dace ba fa. Yarinyar kamar Nafisa, saboda Allah a ce har yanzu tana gaban babu zancen aure. Ina mata zancen ta fitar da miji kuma wai ka wani dinga wani tambaya na ko bakinka nake buƙatar ji. Anya Habibti kana ma so Nafisa tayi aure ma kuwa?" Daddy ya kalle ta a hankali, duk da cewa maganar Mommy ta taɓa ran shi, amma bai nuna hakan ba. She was very cool. Ya ce, "Ke ma kin san ba abin da nake nufi ba kenan Habibti. Na ga shi auren nan nufin Allah ne, duk iya ƙoƙarin tursasawar mu a gare ta idan Allah bai nufa ba babu yadda za mu yi. Ni ma ina son in ga auren uwata saboda na san martaba da mutunci ƴa mace suna gidan aurenta ba ta gidan iyaye ba. Sai dai kin san bana son in tursasa uwata ko kaɗan. Ke ma ɗin you are just desperate me. Amma duka duka nawa Nafisa take? She just 22, Habibti." Mommy ta dafe kanta, "Ya Allah, me ke damun ku ne? Kun kasa gane abin da nake nufi." Daddy ya dafa hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Mun fahimci Habibti, sai dai mu ma ki fahimce mu mana. Na faɗa miki auren nan." Ta yi saurin cewa, "Naji, na ji Habibti, ba sai ka maimaita ba." Yayi murmushi, "Ki dinga mata addu'a kawai Habibti, amma tursasawar ki ba shine zai sa ko ya hana ba. Only your prayer will." Ta gyaɗa kai gami da yin sigh cikin sadaukarwa. "To Allah ya zama mafi alkhairi." Ya ce, "Amin. To ke fa Habibti?" Na saki ajiyar zuciya a sace muka ci gaba da cin abincin mu. Can kuma Mommy ta sake ɗagowa ta kalli sashin da nake. "Amma me ke tsakaninku da Hadid ne?" Na kalle ta, "Mommy, sau dubu nawa kike so in gaya miki babu komai?" Mommy ta ce, "To ku ne na rasa gane inda kuka sa gaba." Ni dai na samu na lallaɓa na bar musu teburin kafin wata magana ta sake ɓullowa. Wayata na ciro a jikin caji na shiga cikin WhatsApp DP ɗin Abbu. Ya canza shi daga wani hoton shi da ya ɗauka cikin suit baƙaƙe ya maida shi zuwa wanda suka ɗauka shi da 'ya'yan shi. Kamar wani restaurant ne ma. Na ƙura musu ido ina kallo ina murmushi. Take na ji wasu irin kewarsu ta cika min ciki har na latsa lambar shi zan buga, sai kuma na fasa, na sake latsawa na fasa. A tunani idan Abbu shi yana namiji ya iya kau da kanshi daga gare ni, why not me, ni mace? Tun ranar da muka yi waya da shi ba mu sake wata wayar ba, sai kimanin sati 2 da suka wuce shi ma tambaya na yake yi wai ko ina da muradin zuwa BUK in yi DE, ni kuma na ce mishi a'a. Daga ranar ba mu sake waya ba, sai dai muna exchanging ɗin text messages da shi. A hankali na yi messages da shi. A hankali na yi tsaki tare da ajiye wayar. Littattafan makaranta na ɗauko na fara karatu ko na samu in daina tunanin Abbu. Gaba ɗaya lamarin shi ya fara ɗaure min kai. Idan ya kira ni a waya ko ya min text, kulawar da ke cikinsu sai su sa in yi zaton so ne ya sa hakan. Amma yanayin yadda mu'amalar mu take.
Ko kaɗan bata yi mun kama da wani abu mai kama da so ba. Yatsun hannuna na nutsa a cikin gashina ina jan tsaki, ganin har lokacin dai tunanin Abbu ne a cikin raina. Tashi na yi tsam na fara canza tsarin ɗakina gaba ɗaya bayan na cika ɗakin da sautin music, har sai da Momi ta leƙo ta min magana sannan na rage. Ranar Laraba a gajiye muka baro makaranta saboda defense ɗin IT da muka yi. Da ƙyar na iya kai kaina ɗakin gate saboda gajiya, inda na yi shatar tricycle zuwa gida. Harit baya Kaduna kwana 2 kenan, ya je New York wajen haɗo takardun shi saboda zai fara aiki. Na tura ƙofar gate ɗin gidan na shiga. Yamma tayi lis-lis lokacin Malam Idi mai gadin gidanmu yana zaune a kan ɗan benci yana sauraron rediyo. Na gaida shi, ya amsa da fara'ar shi gami da min sannu da zuwa kafin na wuce falo. Ina shiga sallama da na fara yi ta kakare a maƙogwarona sakamakon halittar da na yi ido da ita. "Hafsi," na furta a hankali. Yarinyar ta taso da gudunta ta nufo ni, da sauri ta kai gwiwoyina ƙasa na ture ta, muka rungumi juna cikin farin ciki muna dariya. Sai da muka nutsa na ɗago fuskarta daga jikina na kalle ta da mamaki. "Ya aka yi haka, Hafsi? Wa ya kawo ki?" Tace, "Abbu ne." Na zaro ido da sauri sosai. Falon na karaɗe da kallo, babu kowa sai Momi da ke kallon TV abinta. A hankali kamar mai raɗa nace, "Abbu yana ina?" Tace, "Ya tafi wajen meeting, dama meeting zai zo a nan, shine nace sai ya kawo ni wajenki." Na gyaɗa kai a hankali ina ƙoƙarin ɓoye embarrassment ɗin da ya lulluɓe ni. I am still a stupid again. Ya kawo Hafsi wajena? Ko shima ya zo ganina ne? Ko ni asuwa? Na tashi na kama hannunta tace, "Taho muje ɗakina ko?" Ta ɗaga min kai tana watso min jerarun fararen haƙoranta. Nawa Momi sannu da gida, ta amsa tana jefo min wani kallo. Ban kula da ita ba dai na ja hannun Hafsi sai ɗakina. A can fa hirar yaushe gamo ta ɓarke. Naga ta girma, masha Allah, kamar ba ita ba. Tace hutun makaranta suka samu jiya, su Ƙasim suna gidan Anty Amina, ita kuma da Abbu yace zai zo Kaduna ta saki rigima sai ta taho da ita. Na ja kumatunta ina dariya nace, "Kin kyauta." Sai da na canza kayan jikina muka fita muka ci abinci muka dawo ɗaki na kunna mana cartoon muna kallo ni da ita, ga popcorn a gefenmu na lemu muna sha abinmu. Da yamma na ɗauke ta muka fita cikin gari. Mun sha yawace yawacen mu har muka gaji, sai da aka kira sallar magrib sannan muka dawo gida. Bayan mun gama dinner muka koma ɗakin mu. Washegari har cikin makarantar mu na shiga da ita, bani da lectures, kawai yawo muke shiga. Daga ƙarshe dai muka dire a gidan Anty Uwani. Bayan la'asar muna zaune a falo ni da su Abdulmalik, Dispatch Between Us muke kallo a tashar MBC. Sultan ɗan babban ɗan Anty Uwani ya kalle ni cikin tsokana. "Wai don Allah meye matsalar ki da wannan fim ɗin? Last time da kika zo gidan nan ma fa sai da kika kalle shi." Na ce, "Kawai fim ɗin ya burge ni ne." Ya taɓa baki. A haka kuma idan aka ce wa mutum yana acting like a child sai ya ce ba haka ba. Filon kujera na ɗauko na jefa mishi, ya cafe yana dariya. Daidai lokacin wayata ta yi ringing, da sauri na ɗaga ganin sunan Mom ke kira. "Da sauri ku dawo, baban Hafsat ya zo ɗaukar ta." Wani irin faɗuwar gaba ta ziyarce ni kafin in ji wani irin sanyi ya dabaibaye min jiki. Jikina har rawa yake yi lokacin da na tashi ina lalubar gyalena da jakata. Duk suka bi ni da kallo mai ɗauke da alamun tambaya na cewa, "Hafsi ta tashi, ta tashi mu tafi, Abban mu ne ya zo." Yarinyar ta tashi tana gunaguni da ta turo baki. Ban ko bi ta kanta ba, abin da na damu da shi a lokacin kawai shine in ganni a gaban Abbu, in ɗora hannuna akan fuskar Abbu. Anty Uwani ta fito daga kicin cikin mamakin take kallon mu. "Ku kuma sai ina haka? Ba dai tafiya ba ko?" Na ce, "Momi ce ta kira ni yanzu ta ce mu je Abbun Hafsat ya zo tafiya da ita." Ta kuma kicin ta dawo ɗauke da leda wadda aka saka plastic roba ciki, wadda na san dambun nama ne a ciki. Sana'ar ta kenan.
Bakery gareta wanda ake sarrafa fulawa ta hanyoyi daban-daban. Suna kuma yin dambun nama a can. Ta miƙa wa Hafsi ledar. "Ga wannan, sai ki ci a hanya ko?" Hafsi ta amsa tare da mata godiya. Su Sultan suka raka su har waje. Mun ɓata mintuna 10 kyawawa ba mu samu abin hawa ba, gashi an aike direban gidanmu. Sultan ya ce, "Ke ma ku jira direban ya dawo mana, sai ya kai ku, na san ba zai jima ba, yanzun zai dawo." Na girgiza kaina. A yadda nake jina ɗin nan a ƙagare, gani nake yi idan na da in yi fuffuke da wallahi sai na yi. Jiran direban nan daidai yake da bugawar zuciyata. Na san tsakanin doki da ƙaguwa. Na ja hannun Hafsi muka fara tattaki. Allah ya taimake mu, kafin muyi nisa muka samu mai adaidaita sahu muka shiga. Ba mu muka isa gidan ba kuwa sai ƙarfe 6 saura. A farfajiyar gidan motar Abbu ce a fake a cikin garejin inda aka ajiye motocin gidanmu. Zuciyata ta fara wani irin tsallen murna. Duk yadda na so in ɓoye farin ciki na, abun ya ci tura. Sai dai muna shiga falon murnata ta koma ciki. Ganin falon wayam babu kowa, na ɗan haɗa fuska. Ƙamshin abincin na jiyo yana tashi, na san Momi ce take girki. Na shiga kicin ɗin na same ta ta zuba abinci a cikin kuloli. Tana ganina ta ce, "Yauwa, zo ki ɗauki wannan ki kai sitting room, Dadinki yana can shi da baban Hafsat." Ban san lokacin da na saki ajiyar zuciya ba a sace, ashe yana sitting room. Ai ni na yi zaton ya gaji da jiran mu ne ya tafi. Kafin in shiga kicin ɗin babu irin tunanin da ban yi ba a raina. Ƙila ya gaji ya tafi, ƙila ma bai zo ba gaba ɗaya, ƙila motar shi ta lalace ya ajiye tashi a gidanmu ya ɗauki ta Daddy ya tafi. Tunanika dai barkatai. Momi ta kalle ni ganin yadda nake grinding car to car. Ta ce, "Lafiya dai?" Da sauri na gyara fuskata na ce, "Babu komi." Ta min nuni da tray ɗin na ta shirya flask da jug na ruwa da lemu a kai. Na cicciɓa na fita sitting room ɗin. A ƙarshen falon ƙofar shi ta waje aka shiga ta bayan gidan inda ake hango ɗan ƙaramin garden ɗin gidanmu, amma akwai ƙaramar ƙofa a falon gidan wanda muke shiga ta ciki. Na tsaya a ƙofar ɗakin ina ƙoƙarin daidaita natsuwata. A lokacin babu abin da nake da burin yi irin in zubar da kayan hannuna in faɗa ɗakin in tsalle da ihun murna in faɗa jikin Abbu. If that I will not be possible kuma maybe I will just shout so that duniya da mutanen cikinta su san cewa ina cikin farin ciki. Ina jiyo sautin dariyarsu da ke tashi daga ciki, sautin dariyar shi kaɗai ma ta saka ni nishaɗi. Ina ga kallon waɗannan sparkling brown oily eyes ɗin nashi, na cije baki tare da yin knocking a bakin ƙofar na tura na shiga. A hankali kaina a ƙasa, su biyun zaune suke akan two seater wanda yake fuskantar ƙofar shigowa. Ina jin kaifaffen idanun mutane biyu a kaina, hakan ya ɗan haddasa min harɗewar ƙafafuna. Na ɗora akan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin na kuma zube akan kusa da teburin. "Abbu, ina yini? Abbu, ina yini?" A hankali kamar wadda take tsoron yin magana. Cikin muryar nan tashi cike da gishiri ya amsa da, "Lafiya lau Nafisa 'yar daddyn ta. Kina lafiya?" Daddy ya miƙe ya mishi raɗa a kunne. Ban dai san me ya ce ba, na dai ji sun kwashe da dariya a lokaci guda. Na ƙara yin ƙasa da kaina ba tare da na amsa tambayar Abbu ba. Daddy ya ce, "Matso nan uwata, ki zuba mishi abinci. Yanzun zai wuce." Sai lokacin na ɗan ɗaga kaina na kalle shi, ina ɗagowa muka haɗa ido da shi. Na yi sauri na janye nawa idanun. Ban san ya aka yi ba kuma sai ya sake tsintar idanun shi a kaina na yi. Ina ga zuciyata ta ƙi aminta da hakan ne shi yasa na sake kallon shi ba tare da na shiryawa hakan ba. Wannan kallon murmushi yake yi ya ce ba tare da ya ɗauke idanun shi daga kaina ba, "Ni fa ba yunwa nake ji ba fa, zan ci abinci idan muka isa gida." Daddy bai kula shi ba ya ce, "Zuba mishi abinci uwata." Na zubo plate na buɗe flask ɗin na fara zubar jollof ɗin. Spaghetti ce, sai da yawuna ya guda saboda yadda ƙamshinta yake tashi. Na tsiyaya kunun aya mai sanyi a cikin cup na ɗora Fork akan plate ɗin, na ja teburin zuwa gaban shi. Ƙamshin turaren Hugo Boss ya doki hancina lokacin da na matsa gab da shi. Na ɗan lumshe idanu lokacin da na buɗe hanci na shaƙi ƙamshin, ina jin wani irin shauƙi. Ina ajiyewa na kalli Daddy da niyyar in tambaye shi ko in zuba mishi ne shima, yace, "Ni ba yanzu zan sha ba uwata, je ki kawai." Na ɗan yi murmushi na miƙe na bar musu ɗakin. Hafsi na zaune akan kujera tana cin nata abincin. Mummy kuma tana ɗakin ta. Na wuce ɗakina na shirya kayan Hafsi a cikin jakarta. Na ciro wasu takalma da na siyo, dama nace Hafsi zan ba. Naje siyan takalmin ne, irin shi ya burge ni kuma sosai, sai dai babu size ɗina, don haka na siya daidai size ɗin Hafsi. Duk da ban san ranar da zan ɓata shi ba, na ƙara duba wardrobe ɗina, babu abin da na gani wanda zan bata, sai kayan kwalliya kawai na ƙara mata. Na ɗauki jakar na fita falo. Ina zama Daddy ya shigo falo yace, "Hafsi ta tafi, Abbu yana jiranta." Tayi raurau da idonta alamun bata so tafiya ba, har ta bani dariya. Na kama hannunta na tashe ta tsaye. Mommy ta fito daga ɗakin ta hannunta ɗauke da leda ta miƙa mata. Daddy kuma ya ciro kuɗi dake aljihun shi ya bata. Na ɗauki jakar ta muka fita. Abbu har ya fiddo motar daga cikin gareji. Na buɗe wa Hafsi passenger seat ta shiga ta zauna. Na buɗe gidan baya na ajiye mata jakarta. Na kalli Abbu da shima yake kallo na cike da damuwa. Nace, "Abbu, baza kuyi haƙuri da tafiyar nan ba zuwa gobe? Kaga fa dare yayi." Ya girgiza kai. "Kar ki damu, ai insha Allahu yanzu za mu isa, nan da Kano ai babu nisa." Ta rausayar da kai gefe. "Shikenan, since you insist. Allah ya kai ku lafiya." Yace, "Amin." Ya ɗauki wani kwali anyi wrapping ɗin shi da gift ribbon ya miƙo min. Babu musu ko tambayar dalili na sa hannu na amsa. "Nagode, Allah ya saka da alkhairi," na furta a natse. Yayi murmushi, sai na gani na biyu ko Nafi? Na kalle shi ina son in tambaye shi gani na yi gani na biyu kuma, as in how? Sai dai irin murmushin da ke kan fuskar shi a lokacin ya daskarar da ni, na kasa ɗaga bakina. Ya tashi motar yana ƙarar jifa na da murmushi. A hankali ya ja suka fita. Da ƙyar na samu kuzarin ɗaga musu hannu ina waving ɗinsu har suka fita daga gate ɗin gidanmu. Na juya a hankali na koma cikin gida. Baby kuwa a falon, na san suna ɗaki za su ɗaura alwala saboda na ji ana kiran sallar magrib. Nima na shiga ɗakina na ajiye abin da ke hannuna akan gado naje na ɗauro alwala. Na kwanta rubda ciki akan gadona ina jujjuya wayata a hannuna kamar ina jiran wani abu. Ko da yake jiran kira ko text ɗin Abbu nake yi. Gaba ɗaya raina ba a kwance yake ba tafiyar nan ta dare da suka yi. Gashi tun ƙarfe 6:30 har ƙarfe 9 babu alamun kiran shi, bayan na san duka-duka tafiyar bata fi ta awa 2 ba. Kamar ya san ina jiran shi, text ɗin shi ya shigo wayata: "Mun iso Kano lafiya lau, Pretty tana gaida ki." Nayi saurin typing "Masha Allah, sannunku da zuwa," na tura mishi. Sai a lokacin na ji kuzari ya shige ni. Na tashi zaune na buɗe kwalin da ya bani. Tarkacen chocolate ne da cookies a ciki. Daga ƙasan su na ciro wani frame, hannun mace da namiji ne sarƙe da juna, a jiki anyi ƙananun rubutu da wani irin yare wanda ban fahimce shi ba. Daga ƙasan hannun nasu dai anyi rubutu in bold kuma in capital letter, "I miss you in French." Na ɗan yi tsaki kaɗan, ban san me yasa Abbu yake son rubuta min abu da wani yare na aljanu ba. Saboda Allah, how in hell world able to understand what is writing this? Na ƙara jan tsaki.